Murmushi soyayya ƙasa baki a gaya koma fari.
Dogon zango na Jamilun Jidda. Yayin da Ɗan Musa Gombe a ciki ne shi ma ya saki wannan waƙar tashi mai zafi. Na san masu sauraro, in kuna tare da ni za ku ji daɗin wannan waƙar. Kai dai ka kasance ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin ka ji wannan waƙa ta Ɗan Musan Gombe. Ba iya nan ya tsaya ba Abubakar Mai Shadda, a cikin gwarazan mawaƙan nan irin su Naziru Sarkin Waƙa, Nura M Inuwa da shi kansa Ɗan Musan Gombe, ga Hamisu Breaker, ga Ado Gwanja. A cikin waɗannan mawaƙan duk sun fito a cikin shirin nan mai dogon zango na Jamilun Jidda. Yayin da a cikinsu ne za a fitar da gwarzon waƙa, wanda mu kanmu har yau ba mu san waye zai ɗauki zakaran gwajin dafi a cikin wannan waƙa ba. Shi ya sa muka ga ya dace mu kawo maka wannan waƙar ta Ɗan Musan Gombe. Na san za ku ji daɗinta. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu ta Official Ado Gwanja TV. Abin da za ka yi kawai shine ka danna subscribing da alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora update za ka gani. A cikin wannan shiri na Jamilun Jidda, shiri ne mai dogon zango wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya ɗauki nauyinsa. Shi ne ya samu damar haɗa gwarazan mawaƙan nan, wanda a cikinsu ne ba mu san waye zai zo na ɗaya ba. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu ta Official Ado Gwanja TV, yadda da zarar mun ɗora za ka gani. Insha Allahu nan ba da jimawa ba. Ka kasance tare da ni wannan bidiyon har ƙarshe domin ka ji asalin cikakkiyar wannan waƙar ta Ɗan Musan Gombe. Domin shirin Jamilun Jidda shiri ne mai dogon zango. Ku kanku kun san Abubakar Mai Shadda dai a fagen Kannywood kun san sarki ne. Shi ya sa ya kawo muku waɗannan zaratan mawaƙa domin su ma su zo su gwada tasu bajinta. Ka kasance da Official Ado Gwanja TV. A Official Ado Gwanja TV taku ce har kullum.